Malaminmu Malam Muhammadu Khalid Rano, shi ma a kullum ba za mu mance da malam cikin addu'o'inmu na alkhairi ba, bisa ɗawainiya da ya wajen karantar da mu, Allah ka gafarta masa. Ɗalibinsa shine Malam Adam Gada Sogai, wanda har yanzu dai shi kan muna nan muna ta karatu a wajensa. Muna ƙara roƙa masa Allah Ubangiji, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka da tamu baki ɗaya. To yanzu a cikin Sharhu Sunna har yanzu muna magana ne game da abin da ya shafi wato mutumin da zai bi ɓata ya ɗauka shirya ne, ko kuma ya ɗauki wani abu da sunan addini amma ga zatonsa addini ne, sai dai abin da ya rusa shi shine rashin dalili ko kuma madogara. To shine malam a nan ya ci gaba da ce mana wa innamal udhru yakunu fil masail al ijtihadiyya. Shi dai uzuri ana iya gabatar da shi ne a matsaloli da ake ijtihadi wajen fahimtar hukunci. Amma abin da ya shafi aƙida, wannan kai tsaye babu mutumin da yake da damar ya gabatar da uzurin rashin sani, allati yasugu fiha al-ijtihad, wanda ake tsago su ta hanyar ijtihadi. Fa yajtahidu al-insan, to kaga a nan ma mutum sai yayi ƙoƙari, wa yubadhilu wus'ahu, ya kuma ya taka rawa ko kuma ya amfani da damarsa, wa taqatahu, da ikonsa, fil bahthi, wajen bincike. To bincike ba a yin shi da ka sai da ilimi. Duk abin da mutum zai ɗauka da sunan addini sai yana da ilimin abin. Saboda haka idan mutum ba shi da ilimi, ba shi da sani, to ba zai san yadda zai tantance fari da baki ba. Don haka sai a ta jan shi kawai a cikin bata. Hatta ya zunna anna hadha huwa al, har sai ya tabbatar da cewa abin da yake kansa ɗin nan shine gaskiya. Dole sai mutum ya yi amfani ya tantance. To kenan wannan ya nuna maka wajibi ne wanda ya ce maka da kyau ka ji madogararsa, wanda ya ce maka babu kyau ka ji madogararsa shi ma, duk ka ji madogarar kowa. Saboda haka kai kuma sai ka amfani da hankalinka. Dama abubuwa guda uku wanda kullum muna bayani a kansu, idan aka rasa su alƙalamin Allah faɗa akan mutum. Abu na farko, isar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da bai ji da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, babu alƙalamin Allah akan shi. Na biyu, ya zamanto yana da hankali a lokacin da da'awar ta zo masa. Shi ma ko da ya ji da'awar manzon Allah amma kuma ba shi da hankali, shi ma babu alƙalamin Allah a kansa. Sannan na uku shine sai ya balaga. Idan ya zama yaro ne ƙarami wanda yake bai balaga ba, bai zama mukallafi ba, ko da saƙon manzon Allah ya zo masa, ko da yana da hankali ba mahaukaci ba ne, amma ƙarancin shekarunsa ya nuna cewa shari'a ba ta wajaba a kansa ba. To kenan ka ga amfanin hankali shi zai taimaka maka wajen tantance abin da ka ji na magana akan ilimi. In ana magana addini, kullum ana magana ne akan dalili. Wannan kenan. Shi yasa za ku ga ma ko da ta fuskar saɓani ne tsakanin mutane wajen fahimta, sai Allah yake ce mana cikin Alƙur'ani: wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, dhalika rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Allah ce duk abin da kuka samu saɓani a kansa da sunan addini, wanda ya ce da kyau, wanda ya ce ba kyau, to ai fa hukmuhu ila Allah, hukuncinsa yana ga Allah a cikin littafin Alƙur'ani. Sai a duba a ga me Allah ya faɗa akan wannan matsala. In ba samu ba a da cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutukar ba a samu cikin Alƙur'ani ba, ba a samu cikin hadisi ba, ijtihadin da malamai suka yi wajen istinbatin hukunci ba su gano halaccinsa ba, to kaje shi a gefe. Kenan dole ne sai an samu nassi da ya tabbatar. Abu na biyu, Allah na gama cikin Alƙur'ani cewa alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce ya kuma su imani, kuwa Allah biyayya, kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, sannan ko shugabanni daga cikin ku biyayya.
Amma fa in tanaza'atun fi shay'in, in har kun samu jayayya akan wani abu, wani ya ce da kyau, wani ya ce ba kyau, to farudduhu ila Allah war rasul, ku dawo da shi ga Allah. Kaga shine ma'ana wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Ku dawo da shi ga Allah shine alqur'ani. Idan aka duba za a samu nassi, kuma nassin da za a samu ya zama abin da ake magana a kansa shine dalilin da yake warwarewa. Domin da dama mutum yana iya kawo cewa kaza dalilinsa ne, amma sai ka ga dalilin da ya ba da bai dace da abin da ake magana a kanta ba. Wannan ba dalili ba ne. Malaman mantiki shine suke cewa mutum ƙala wa lam yaqul, mutum ya faɗi magana ya faɗa amma bai ce komai ba. Saboda me? Don maganarsa ba ta yi sabin purpose ɗin da ake magana a kansa ba. Wannan kenan. Saboda haka shine malam yake ce mana dole ne wato har sai ya samu tabbaci, hatta ya zunna anna hadha huwa al-haq, har sai ya tabbatar wannan din shine gaskiya. Kalmar zannu a nan ba zato ake nufi ba, tana zuwa cikin Alkur'ani da ma'ana daban-daban cikin hadisai. Allah na cewa ya allazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun. Kaga wannan zato ake nufi. Amma idan ka ɗauki maganar aljanu, suratul jin, wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala allahi kadiba, kaga wannan tabbatarwa ne, sai ka ce mun tabbatar aljanu haka suka faɗa. Ko kuma yadda Allah ke ce mana wa dhannu alla malja'a ila Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu, suratul Tauba. Kaga shi ma wannan zannu sai ka ce tabbatarwa kenan. Wani lokacin tana zuwa da ma'anan zaton, wani lokacin kuma tana zuwa da ma'anar tabbatarwa. So a nan yanzu sai mu ce hatta ya zunna anna hadha huwa al, sai ka ce har sai ya tabbatar, sai ya tabbatar cewa wannan gaskiya ne. Fa hadha ma'zurun. To malamai suka ce wanda yake iya tantance haka din, wannan shi yana da uzuri. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani. Idan mai ijtihadi ko kuma mai hukunci, hukuncin yahtamil ya zama a cikin kotu ake nufi, yahtamil ya zama akan wasu abubuwa ne na shari'a ake nufi, yayi ijtihadi a kansa. Saboda haka idan ya ijtihadin fa asaba kuma sai ya dace ya samu abin daidai, wanda watakila bayan ijtihadin sa sai aka samu aya ta tabbatar da abin haka, sai aka samu hadisi ma tabbatar da abin haka, to manzon Allah ya ce falahu ajrani, yana da lada biyu. Amma wa in ijtahada fa akhta, idan kuma yayi ƙoƙari ya ijtihadin amma sai yayi kuskure, to falahu ajrun wahid, yana da lada guda ɗaya. Kaga ala ayu halin bai faɗi ba, saboda me? Don yayi amfani da ilimi. Amma ba kowa ne a cikin kuma zai ijtihadin ba. Akwai abin da duk abinka sai dai ka zama muƙalladi kawai, sai dai kai taƙalidanci ga wanda shi ya fahimci nasi din, wanda da daman mu kuma daman a haka ma ake tafiya. Malam ya ce hada fil masail al ijtihadiyya, to wannan ya shafi matsaloli ne na ijtihadi. Amma al masail tawqifiyya, amma matsaloli wanda su dole a tsaya a kansu kawai yadda suke, kama abin da ya shafi matsala ta aqida, na aqida na tauhidi. To waɗannan wahiya umurul aqida, su ne al'amura na aqida. Wannan ba a buƙatar ijtihadi. Ba a cewa wai ka tsaya sai ka ijtihadi ka gano shin Allah ɗaya ne ko Allah biyu ne. Wannan mutlaqan an sani, wa ilahukum ilahun, Allah abun bauta shine Allah makaɗaici kawai. Su ba magana ijtihadi. Maganar salloli, sallah nawa aka rubuta mana? Sallah biyar. Babu ijtihadi ka gano sallah ta farilla biyar ce ko shida a cikin wuni da kwana, babu ijtihadi ana. Kamar azumin watan Ramadan, shi ma abu ne wanda yake babu wani saɓani, babu ijtihadi da wani zai ce to ana ganin zai kai wata 2 ko wata 3 ko wata 1 da rabi. Wannan duka babu ijtihadi akai. Abu ne wanda yake a yanke ta kawai an san shi. Saboda haka falaysa li ahadin an yajtahida fiha, babu wani wanda yake da iko ya wani ijtihadi akan wannan. Bal ba haka ba, alwajibu ittiba'u dalil, abin da dai yake wajibi shine mutum ya bi dalili. Wannan magana kullum muna faɗanta, addinu ma dalla alaihi dalil, addini shine abin da dalili ya nuni gare shi. To an ce maka ga dalili, wani kuma ya ɗauki abin da ba dalili ba, amma me ya hujja kai ce yana da kyau?
Wannan kuma ya kawo maka dalili. To a musulunci sai a ɗauki maganan mai dalili, domin rashin ɗaukan dalili saba wa Allah ne, saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Nasan Alqur'ani Allah yana ce mana: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ce duk wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan an ce ar-rasula dan ma'arifa ne, ka san manzon Allah din shi ake nufi. To duk wanda ya saba masa min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ga shari'a ta bayyana daga manzon Allah din, ita ce hujja. Ko kuma wajen fassara wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, a ce mutum ya bi tafarkin da na ba waɗanda ba masu imani ba. Almu'minun a nan ana nufin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a tsakanin su aka sauka da Alqur'ani, so su ake magana. Su ne ba su gane fassara Alqur'ani ba, manzon Allah fassara musu. Su ne ba su gane hadisi bai fassara musu. Su suka samu sabanin fahimta tsakanin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yayi daidai, wani bai yi daidai ba, wani lokacin kuma ya ce dukkan su ma sun yi daidai. To waɗannan su ne. Saboda haka idan akwai mutumin da zai fahimci Alkur'ani, to babu kamar su. Saboda haka wajen fassara sai a bi fassararsu. Amma in mutum bai haka ba, to nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa na rashin bin dokokin Allah ta hanyar manzon Allah. Sannan wa nuslihi jahannama, za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira. Allah ce makoma ta yi muni. Malam ya ce wala majala fiha lil ijtihad. Irin waɗannan matsaloli na aƙida ba su da wani fage da mutum zai yi ƙoƙari. Inda aka gaya maka magana haka za ka ɗauka. Shi sa kuka ga idan mun ɗauki a imma na mazahib ɗin nan gaba ɗayansu, da mazahibun da yake mashhura da waɗanda ma ba su shahara ba, sun yi ittifaki akan maganar aƙida, babu saɓani a tsakaninsu. Ka ɗauki Malik, ka ɗauki Shafi, ka ɗauki Ahmad, ka ɗauki Abu Hanifa, ka ɗauki su Al-Lais bin Sa'ad, ka ɗauki irin su Sufyan Thauri, irin su Ibn Uyayna, irin su Auza'i, duk waɗannan gaba ɗaya ta fuskar aƙida ba su saba ba, suna tafiya kaifi ɗaya ne. Amma saɓaninsu shine akan abin da ya shafi ibadat, yanda ake alwala, yanda ake yin sallah. Wani ya ce za a yi wadau, wani ya ce a sake hannu. To duk wannan an samu. Amma abin da ya shafi jawul aqida, laysa hunaka ikhtilaf bainahum, babu wani saɓani a tsakaninsu. Qawluhu, ya faɗan malam da yake cewa wala fi hudan, babu uzuri ga wata shiriya wanda tarakahu hasibahu dalalatan. A ce mutum ya bar shiriya, aka ce me yasa ka bari, sai ce a zato na bata ce. Ba wannan. Ka nemo dalili, ka san dalilin bari, ka san me yasa ka bari. Idan yi, ka san me yasa za ka yi. Idan barin, ka san me yasa za ka bari. Kenan ka ga shi sa za ku dibi mazhabar Hanabila tana da wahala bi sosai, domin Imamu Ahmad yana faɗan wata magana, yana cewa man lam ya'lam min aina istanbata Ahmadu hukmuhu fala yatamassak bi madhhabihi. Yace duk mutumin da bai san nassi ba, bai san madogarar da shi Imamu Ahmad ya dogara akan wata fatuwa da ya bayar ba, yace kar ka kama mazhabarsa kace kana cikin mazhabar Hanabila. Kaga ka maka uzuri kenan. In ma za ka yi karatu a za ka yi abin nan ibadat ta hanyar wannan fahimtar, kaga kenan na'am akwai bukatan duk abin da kaga yayi to sai ka san madogararsa. Ya ce ka yi haka, to ka san me ingancin hadisin da ya faɗa. Ya ce ka yi kaza, ka san me dalili. Ya ce ka yi kaza, ka san me dalili. Amma in ba haka ba, to shi ya kori kowa, sai wanda ya san me yake yi shine zai tafi a cikin mazhabarsa. Saboda haka ce laysa al'amru alal husban, al'amarin ba a zato yake ba na addini. Al'amarin addini mutum ya bashi akan zato. Wa dhannu al-husban wa dhannu kullu kilahuma bi ma'ana, dukkan su zato ake nufi. Duk da kalmar dhannu na mana bayanin ta ɗazu cewa akwai lokacin da take zuwa da matsayin tabbas, amma a nan ɗin ta zo da zahirin ma'anarta ne na zato. Saboda haka ba a gina addini akan zato. Ban karanta a wasu darussanmu na baya magana Allah da ke faɗa cikin Alƙur'ani cewa qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi Fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Allah ya ce, shin ba zan ba ku labarin masu gurɓataccen aiki ba, masu taɓaɓɓen aiki? Sun yi aikin ba su yi ba, amma a gaban Allah ba za su samu ladansa ba. Kamar mun ce, eh, Allah ga mana. Sai ce allazina dalla sa'ayuhum, su ne wanda aikinsu ya lalace fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Amma ga zatansu, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su a zatansu wai suna aikin daidai. Ba za ka tafi a wannan ba sai ka san dalili. Duk abin da kake, ka san madogarar da ta sa kake yi. Amma in ba haka ba, to mutum wallahi zai samu kansa a cikin waɗannan. Allah ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, su ne waɗanda suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu. Wataƙila wani ya ce bai gane can da suka kafirce wa ayoyin ubangijin ba. Me Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Muhammad? Yana ce masa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ka sani ya Muhammad, ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kaga manzon Allah an ce masa ya san Allah da dalili kenan. To in an gaya manzon Allah nan, mu ɗin nan min babi aula, mu ya cancanta a gaya mana cewa mu san dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk hankali, duk tunani, duk cika ta mutuntaka gaba ɗaya, in ka san manzon Allah ka kai mukurar duk wanda zaka faɗa. To amma duk da haka aka ce masa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Mun sanya ka kan shari'ar musulunci, ka bi shari'ar nan sau da kafa, kakka bi san zuciyar waɗanda ba san shari'ar Allah ba. To kaga a nan in an ga manzon Allah bi shari'a, ni da kai mu muka fi cancanta mu ɗauki shari'a ɗin, domin shi wata ƙilla za a sake shi a ce yi addinin ma, yana da kaifin hankali, yana da tunani, yana da sanin ya kamata, yana da hangen nesa. Amma sai aka ce masa ga shari'a. Sauran annabawa likullin ja'alna minhum shir'atan wa minhaja, dukkansu kowanne yana da shari'a, yana da kuma hanyar da zai bi wajen aiwatar da shari'ar tasa. Saboda haka sai mala ya ce mana fa ya'khudhu dalalatan yahsabuha hudan, wai sai mutum ya ɗauki ɓata amma shi a zatansa wai shirya ya ɗauka. Aw yatruku haqqan, ko kuma ya bar abin da yake gaskiya amma ya zunnuhu dalalatan, amma a zatansa kuma gaskiyar ɓata ce. Duk wannan musulmi da ya san me yake yi, to bai kamata ya tafi haka ba. Saboda haka zannuhu la yashfa'u lahu, zaton mutum bai cetonsa a gaban Allah. Karka je ka ce wa Allah, wala Allah ina zaton kaza ne. A'a, ai an gaya maka cewa ga yadda za ka yi. In abu ya rikice maka, koma ga Allah, koma ga manzon Allah. Kuma ta ina za ka koma ga Allah ga manzon Allah din? Ai malamai sun gaya mana hanya. Malamin Akhdari yana ce mana wa yas'alul ulama'a wa yaqtadi bil mutabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ka tambayi malamai. Idan ka tambayi malamai kuma wajen koyi, to kai koyi kuma da masu bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya gaya mana siffarsu, ya gaya mana siffarsu. To idan ka kama wannan, insha Allah ka samu mafita. Sannan ya zo cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana innamal ilmu bi ta'allum, innamal ilmu bi ta'allum. Ilimi ana samun sa ne ta hanyar koya. To kaga addini, in haka da zaka koyi sana'a, da zaka koyi abin da zaka yi sustaining ɗin rayuwa, amma kuma baka yadda zaka koyi abin da zaka gane da zaka bautata Ubangijinka ba, to mutum yana cikin mugun haɗari. Akan iri-irin waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta isa abdu dinar, ta isa wantuhika fa idan shi ka falan shaka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce ta isa abdu dinar, bawan kuɗi ya halaka, ya halaka, ya taɓe. Har yake masa wata addu'a da zai taka ƙaya don taɓewarsa, kada Allah ka bashi ikon zama ya iya cire ta, ya ci gaba da shagaltuwa haka kawai. To kaga ai dukkan mu kowa mana neman kuɗi. To ana nufin kenan a daina neman kuɗin? A ba abin da ake nufi ba kenan. Sai dai abin nufi kada kuɗi ya zama a wajenka shine ahammul matsalo, shine abin da ya fi maka komai muhimmanci. Har sallah zaka iya barinta saboda neman kuɗi, har sana'a zaka iya abinan, har sallah zaka iya barinta saboda sana'a, saboda abin da zaka kare mutuncin kanka. Kullum muna ba da misali, akwai mutumin da yanzu zai tafi kasuwancinsa daga nan har Nijar. Ai ka san akwai wahala tafiya. To amma kuma abin mamaki, idan ya dawo sai ka ga sallar asuba a cikin jama'a ta gagare shi, sai ka ga sallar isha a cikin jama'a ta gagare shi.
Wanda sallah biyun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana mafi nauyin sallah akan munafukai ita ce sallah asuba da sallar isha cikin jama'a. To kaga yanzu wani kwata-kwata ma baya yi a cikin jama'a, amma zai tafi Nijar, zai tafi Lagos, zai tafi Port Harcourt, zai je Bayelsa, duk inda zai tafi zai je buge-buge na neman kuɗi. Kaga wannan ko ka gane ko baka gane ba, shi ake nufi abdul dinar. Amma wanda kuma shi yana fita ya je harkarsa, amma kuma addini ya kula da shi, sannan yana ba wa addinin haƙƙinsa. Menene haƙƙin addinin? Shine a san shi a karance. Wannan baka da wani zargi a kansa, domin nassin Alƙur'ani Allah ya gaya mana cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ce damar da Allah ya baka, damar da Allah ya baka, ko ilimi ko basira ko wata ƙwarewa, to ka nemi gidan lahira. Kaga lahira aka fara ga maka a farko, amma sai aka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, rabanka na duniya shi ma kakka manta da shi, ka nemi duniya. Wala ta wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, kuma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kar ka kirkiri barna a bayan ƙasa. Wataƙila wasu da dama ba su gane neman barna a bayan ƙasa ba. Daga ciki akwai sallah babu ilimi, daga ciki akwai kasuwancin ba ilimi. Duk wannan nemo barna ne a bayan ƙasa. To Allah ce kar kai haka, domin inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai son masu barna. To kaga ashe wajibi ne dukkan mu kan mu tsari na inda za mu fahimci addinin nan. Minti 15, minti 15 ya ishe ka ka tafi wajen malamin ka da littafi. Allah ya albarkace ni yanzu. In kai ɗan kasuwa ne, ga shago ga shago, sai ga tsakaninku akwai malami. Idan kana aiki a ofis ne, zaka samu a cikin ofisoshin akwai malami. Ba za ka rasa minti 15 da za ka je ka fahimci addini ba. Yanzu babu wani wanda zai ba da uzuri na jahilci, ko kuma ya ce zai ba da uzuri wai babu wanda zai karantar da shi. Wannan duka labari ne. Kana da wanda zai koya maka, to ka yi amfani da damar ka, ka san yadda za ka bauta wa Allah. Dama kullum ana faɗa, babu inda aka ce a shari'a kowa sai ya zama malami kamar irin yadda malamanmu suke malamai na yankan shakku. Ba faɗi haka ba. Ko yaya kana buge-bugenka kuma ka zo ka dinga ɗan karatu nan gwargwaron hali, to ala ayyu halin sai a ce ka samu makama. Yanzu mu ɗin nan duka da izinin Allah muna ganin watakila Allah zai latsafa mana. Dan me? Ba a kwance muke muna bacci ba, muna bin malaman kalma ɗaya biyu su ga mana, shikenan. Daman ba wanda ya ce sai ka zama wani babban malami. Saboda haka mu kula da wannan, mu yi amfani da damar mu. Yace kuma wa bayyana kuma rasul qad bayyana kuma haka ne ko la'ana al-huda wa dalal, domin da shiriya da bata, qad bayyana kuma Allah fil Qur'an, Allah ya bayyana mana su a cikin Alqur'ani. Sannan wa bayyana kuma rasul sallallahu alaihi wasallam fi sunna, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma ya bayyana mana halak da haram, shiriya da bata, duka ya ga mana cikin hadisi. Ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiran minan nas. Ka tafi a ƙarshen hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce halak a bayyana take, haram a bayyana take, amma tsakaninsu ana samun wasu abubuwa masu rikitarwa wanda za ka ga abin ya yi kama da halak, ya yi kama da haram. To yanzu duk irin waɗannan matsalolin idan ba a makaranta ba, ina za ka iya tantance su? Wataƙila haram kai tsaye ka ce wannan haram ce na ai giya ce. Haka wannan mutlaƙan kowa san giya ce ai. Sannan wannan kuma fara ce, a wannan halak ce ƙinni, ita kuma kowa ya san halak ce. To amma abin da aka ce yana tsakanin nasu, wannan wani abu ne wanda yake mai rikitarwa. Mafiya yawan mutane, haka ma manzon Allah ya ce, la ya'lamu kunna kathirun minan nas, mafiya yawan mutane ba su iya gane wannan din ba. Kuma hadarinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye shubuhan nan, to yanzu abin sai ka san abu kafin ka kiyaye shi. To kaga yanzu ana magana da wanda ya san yake iya tantance ma shubuha din kenan. Sai manzon Allah ya ce faqad istabra li dinihi wa irdihi. In har ka kiyaye shubuha, ka kare addininka, ka kare mutuncinka. Amma wa man waqa fi shuba waqa fil haram, wanda kuma ya afka mata, to ya afka a cikin haram kenan. A hankali a hankali, asalinta ba haram bace, ta yi kama da haram, ta yi kama da halal. To amma in kana faɗawa ciki, ana nan tsundum, mutum sai ya gan shi ya faɗa a cikin haram, kaga ƙarshe ya kai kansa wuta kenan. To ta ina zai tantance? Dole sai an yi karatu. Wannan shi zai ba mutum dama ya iya gane fari, ya iya gane baki. Wa bayyana kuma as-salaf, kuma magabata sun yi bayani Fi siratihim, a cikin sirarsu, yadda suka gudanar da rayuwarsu, domin duk abin da za su yi suna iyakacin ƙoƙarinsu su yi shi gwargwadon yadda shari'a ta karantar. Shi yasa ba ma magabata ba, hatta mu da muke almajiran nan muke sauraron malamai suna karatu, to duk abin da za ka yi, kar ka yi abin da baka da hujja. Idan kai abin da baka da hujja, ka gane cewa a ganin ka kai kana ganin baka san komai a ilimi ba, amma kuma wasu wallahi kai suka ɗauka kuduwa, wasu kai suke kalla. Wani ya taɓa zuwa ya samu Abdullahi bin Umar, sun yi sallah a sahu tare haka. Da ya zo sai wani irin zama haka a sallah, ya ɗaga ƙafarsa ɗaya, ya ɗaura duwawunsa a ƙafa ɗaya. Sai da suka idar da sallah, sai Abdullahi dan Umar ya ce masa, kai ya na ga kana sallah haka? Sai aka maka ni ma kai ma haka na ga kana sallah. Kuma sai ya dawo hajji su ga eh lalle haka din yake sallah. Sai ce to ai ka gani ina da uzuri, kaga na farko ina ciwon kafa, na biyu kuma ka gani mutum ne mai nauyi, ina da kiba sosai, wanda yake nauyin nauyi na da kafata ba za ta iya ɗauka ba. Amma da za a ce ban da wannan nauyin kuma ina da kafata lafiya kalau, ba zan yi wannan zaman ba. Sai ya dawo da hankalinsa. To shi wannan kuma sai ya zo ya gyara zamansa a sallah, sai ya gane akwai uzuri. Saboda haka shi mutum da dama an ya ɗauke ka ƙuduwa, to yana kallon duk abin da kake zai ce addini ne. Shi yasa in kun kula, akwai wanda zaka ji ana ce musu ƴan malam ya ce, to ai ba shi da laifi. Daman kowa akwai matsayinsa, akwai matsayinsa. Wani duk abin da zai yi ba zai kai makura ta ilimi ba, sai dai samu abin da ya samu. To amma kuma idan yana bin ya ji mai malam din ya ce, malam ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, kuma sai ya gane haka sai ya ɗauka, mai laifinsa? Ba shi da laifi a ciki. To saboda haka ashe duk abin da za ka yi a matsayinka na abin na almajiri, to ka yi abin da kake da ilimi a kansa, wanda an tambaye ka kana da amsa. Wa aqidati, haka nan ta fuskar aqidar su ma duk mun gane wannan karantarwar, mun gane abin da yake halak, mun gane abin da yake haram. Saboda haka mala ya ce mana fal haqqu wadihun, gaskiya a fili take. Walillahi alhamd, kuma dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kaga kenan yanzu gaskiya yanda ta bayyana mana a fili, sai wani ya ce maka ayi kaza, sai ka ce me dalilin? Sai ce Allah ya ce kaza. Kuma sai ka ga abin dalilin da ya faɗa akan wannan matsala yake. Me sunan wani abin? Sunan shi gaskiya. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika humul albab. Allah ce masu tsantsar imani su ne masu neman sauraro, amma idan suka ji an faɗi magana, to fayattabi'una ahsana, sai su bi abin da fi kyau. Alqur'ani babu abin da ba shi da kyau. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka inganta babu wanda ba shi da kyau. To amma menene hikimar a ce maka fayattabi'una ahsana, musamman ma ka ɗauki alqur'ani? Domin shi hadisi ana iya samun hadisi da'ifi, ana iya samun mawdu'i, ga sunan dai ana samu. Amma shi alqur'ani babu wata aya da za a ce maka da'ifiya ko mai rauni ko bata inganta ba. To me hikiman a ce ka nemi jin amma ka bi wanda ya fi kyau? Alqur'ani babu abin da ba shi da kyau, sai dai shi mai faɗan wani lokacin yana iya sauka a shoulder, ya bar abin da alqur'anin ya faɗa, shi ma ya faɗi sauransa. To kuma kai in ka fahimci haka sai ka bar shi da abinsa, amma abin da yake ya inganta daga Allah kuma shine sai ka ɗauke shi. Sai Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullahu, waɗannan su ne bayan da Allah yake shiryar da su, wa ulaika hum ulul albab, kuma su ne waɗanda yake ma'abuta cikakken hankali. Wa min rahmatillahi, kuma daga cikin jinƙan Allah, annal haqqa wadihun, ita gaskiya a fili take. Min alkitabi, za ka same ta a cikin alkur'ani, wa sunna, za ka same ta a cikin sunna, wa hudar salafu salih, za ka same ta a cikin shari'a ta magabata na ƙwarai. Wannan abu ukun da ya kama mana ya dunkule mana shine a cikin ayar da muka karanta ɗazu, ya alladhina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Kaga wannan shi fassara mana a nan. Yace laysa fihi gumudun, babu wani abu mai ɗaura kai, wala labsun, babu abu mai rikitarwa. Kalmar labsu, in ka ce lubsu kamar tufafi, ka ce labsu kuma rikitarwa. Kama hasala lil umami sabiqa, kaman yadda ya faru da al'ummomin da suka gabata, lamma tsala alaihim al'amadu, lokacin da lokaci ya tsayi ana ta musu wa'azi suna bi, ana wa'azin suna bi, da lokaci yayi nisa kuma sai suka fara ganin kaman wa'azin ya zama tsohon yayi, sai suna kuma baya. Ya zo cikin suratul Hadid, Allah na ce mana: "Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq wa la takunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun." Allah ce, shin alam ya'ni lil ladina amanu, lokaci bai wa masu imani ba a ce an takhsha qulubuhum li dhikrillah, a ce zukatansu su kaskantar da kai wa ambaton Allah? Allah ya ce kaza, ya ga duk wanda ya faɗi magana kowa ya shi ya bata sai ɗauki ta Allah. Lokacin da za su yi haka bai kai ba? Wa ma nazala min alhaq, da abin da Allah ya saukar na gaskiya, lokacin kaskantar da kansu akan maganar Allah din bai kai ba? Ya kai. Menene kaiwarsa? An faɗa mun gane. Wanda ya zo da saƙon mun yarda da shi, mun yarda baya ƙarya, baki ne mai gaskiya. Duk abu sai dai in bai tabbata ya faɗa ba, amma in ya tabbata ya faɗa to gaskiya ne. To tun da mun yarda da wannan, to lokaci mai muke jira kuma? Idan akwai shakku ne sai mu ci a yanzu sai mun gama tantance shi wanda ya zo da saƙon, amma ba magana tantancewa yanzu, kowa ya tabbatar haka ne. To sai Allah ya dawo da hankalinmu ya ce: "Wala takunu kallazina utul kitaba min qablu." Ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku zama kaman mazuwa littafi waɗanda aka ba su littafi gabaninku, kaman Attaura, kaman Injila, kaman Zabura, kaman su Ibrahim. Duk al'ummomin da aka ba su na wannan littattafan, musamman Banu Isra'il, musamman su sun karɓi wa'azin da farko farko, amma ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, da lokaci ya tsawo, faqasat qulubuhum, sai zuciyarsu ta bushe. Abinda da aka ce maka makruhi ne, kamar yadda sabon manzon Allah suke cewa: "Nahnu ma'asharus sahaba kunna na'uddu al-makruhat min al-mubiqat." Muna ƙirga duk abin da aka ce makaruhi ne, to mu muna ɗaukan sa a matsayin kaman kaba'ira ne, kaman mai halakarwa ne. Ya kake ganin nisanta makaruhai a wajensu? To su ma na farkon a cikin Banu Isra'il haka suka dinga nisantar laifi, makaruhi sai su nisance shi da nisa. Amma da lokaci na tafiya sai suka dan fara ganin a ba komai ai, ba komai ai, ba komai ai, sai tsundum sai suka dawo cikin laifi. Yanzu da malamanmu na sunna aka da aka yi ta da'awa ta sunna ɗin nan, an zo an rusa al'adu da yawa. Amma da lokaci ya tafiya yanzu ana ganin ya kamata a ce sunna kowa ma ya gane ta, domin babu gidan da zaka je baka samu sunna ba yanzu. Amma a yanzu kuma ku kula, sai aka samu wasu kuma fitintunun. Yanzu ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya aure ya zo ce masa, ya ga alama ya aure, me ya ce masa? Ya ce masa: "A walima lau bishatin," tafi kai walima ko da da akuya ɗaya ne. Ya tafi walimarsa. Kaga mun gane an sunanta mana walima kenan. To amma yanzu masifar da ake ciki yanzu shine sai an zo an ɗaura aure, an yi abin da za a yi, sai kuma a kira mai DJ. Sai a kira DJ, sai ya zo tsaya a ƙofar gida. Ga matanmu wasu duk suna da awon suna, wasu ma duk suna zuwa makaranta, amma su za zo su tsaya. Wata tun tana ɗan leƙowa daga ƙofa tana kallon abin da ake yi. Ana nan an yi na farko, an yi na biyu, na uku za ka ganta a ƙofar gida. Wata rana kuma sai ga tana manne. Na ce muku na taɓa gani matata tana nuna min wani bidiyo da aka sa mata a waya, tana nuna min cewa an zo irin wannan taron na DJ na aihuwa, sai wata aka kira ta aka ce, "To hajiya, ki zo ki buɗe taro da addu'a." Sai ta buɗe taron da addu'a. Kai dai ka san duk mutumin da ka ji an ce na buɗe taro da addu'a, a cikin mutanen ma ana kyautata masa zato. Ta zo ta buɗe addu'a, "Rabbana atina kaza kaza," ta yi addu'o'i, ta gama. Tana gama kuma za ta tafi, ce, "To hajiya, ke kika kori shedan, ke kuma za ki dawo da shi, ki dawo." Kuma sai ta dawo, wallahi sai ga ta ta fara rawa a wajen. To watakila an yi lokacin da da ba za ta iya shigowa wajen ma ta buɗe taro da addu'an ba. Amma haka gradually fatala alaihim al'amru faqasat qulubuhum. So tsawon lokaci in aka same shi, yawanci in ba a samu zukata masu tsafta ba, to sai kaga zuciya tana bushewa. Abin da ake ganin ba laifi a laifi ne, sai a dinga dan sassauta shi, ana sassauta shi, ana sassauta shi, ana sassauta shi, wata ran sai a dawo tsundum cikinsa. Muna fata Allah ya samu gane. Sai ce waltabasa alaihimul haqq, sannan kuma ƙarya a gaskiya ta rikice musu, sai suka kasa gane ma ina ne gaskiya. A kai kana da imani kuma kana bin malami, ba za ka kasa gane gaskiya ba. Ai abu ne wanda yake za a maka bayani. Ƙur'anin nan guda ɗaya ne, hadisan nan ma kuma an san su. Saboda haka za a ce maka Allah ya ce ko a ce maka Annabi ya ce, kuma shi ya rufarin ɗinka ga waɗannan abubuwa. To kaga ba maganan cewa wai ka ce gaskiya ta rikice maka.
Wani wace ka wallahi ni malaman nan ma duk sai su ta gwara kan mutane gaba ɗaya kawai, ni ina ma ko ina. A ka ƙara kiɗimar da kanka, wallahi ka ƙara kiɗimar da kanka. Gaskiya ɗaya ce. Duk wanda zai ga maka abin ya ce maka addini, sai ya nuna maka inda ya gani. Imam Malik yana gaya mana cewa ma min ahadin illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yuhmal. Sai nuna kabarin manzon Allah, ce illa sahibu hadal maqam aw illa sahibu hadal qabr. Yace babu wani mutum a duniya, kowaye shi, face maganarsa in ya faɗa, wata za a ɗauki ta aiki da ita, wata kuma za a jefar da ita. Amma banda ma abocin kabarin nan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce shi maganarsa in dai ta inganta ya faɗa, to dole kowa ya ɗauka. Amma in ba shi ba, to za ka iya jefar da ta kowa an ce karo da tasa, za ka iya jefar da ta kowa an ce karo da ta Allah. To an ce maka ga magana ta Allah ce, ga magana ta manzon Allah, sai aka ce maka ga ta wani Allah, ga ta wani manzon Allah. To kai ne kake so a ga maka kenan? Ai gaskiyar a fili take, manzon Allah faɗa, ƙaryan ma a fili take. Saboda haka duk abin da za ka yi, to ka gino akan dalili. Wa hudifatil kutub, sai aka jujjuya littattafan. Shi yasa kake gani akwai su versions ma daban-daban daban-daban, gashi nan. Wa ghuyirat, kuma aka jirkita littattafan. Duk wannan na cikin abin da ya rikitar da su, su kansu addinin nasu ba san makamarsa ba. Shi yasa zaka samu wanda shi addinin ma ba shi yake yi ba, amma in muƙabala ta haɗa su, sai kaga shi wanda yake musulmi ne, sai kaga ya takura wanda shi ba musulmin ba, wanda ya ce addininsa ne, amma sai kaga ana ba shi hujja da addininsa kuma ba iya kare abin da ake faɗa. Ya ce amma hadhihi al'umma fa yabqa wadihan. Amma ita wannan al'umma wanda tun a baya mun yi ta bayaninsa, su ne Ahlus sunna, kuma su ne aka kira su jama'a. To su gaskiya za ta wanzu a wajen su wadihan, a fili. Wal kitabu was sunna mahfuzani min at-tahrif. Da Alqur'ani da hadisi su an tsare su barin juyawa, ba iya juya Alqur'ani. Shi yanda Allah ya saukar da shi haka yake. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilu min hakimin hamid. Wannan Alqur'ani kenan. To amma abin da ya shafi su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai su ma suna da kariya, domin malaman ilimin hadisi wato sun taka rawa kuma suna kan takawa. Ta yadda suka raba mana shi kashi biyu, suka ce mana akwai ilimin hadisi riwaya, akwai diraya. Riwaya wannan shi ne kawai ka san mafhumin hadisi, me ya kunsa, me yake karantarwa. Diraya kuma ka san lafiyar hadisin da rashin lafiyarsa. To ta wannan hanya an gano hadisi na kira za'if. In an ce hadisi za'if, kamar da Hausa ka ce jabu, to su ne hadisai mawdu'ai ko kuma wasu hadisai da'ifai wanda kuma an kasa gano ingancinsu, ko da ta hanyar i'tibar, shine mutaba'a ko mushahada, bin diddigi, ko da ta nan ma ba a tabbatar da ingancinsu ba. To wannan ana samu ta gefen hadisi, amma ta Alkur'ani ba za ka samu ba. To sai dai a yanzu shi kansa hadisi wanda yake bai inganta ba, wallahi tallahi yanzu Allah ya ilmantar da malamai, duk hadisin da baka zato sai kaga an yi aiki a kansa, sai kuma kaga an fito da shi. Saboda akwai abin da ke a takhrij, duk hadisi za ka ga an san takhrijinsa. A lokacin Abu Ja'far al-Mansur ya taɓa kama wasu zandiƙai da suke sanya hadisai na ƙarya su jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kai ga wasu ma sai su yi hadisan na ƙarya, sai su haɗa kamar da guda 10 masu kyau, sai su haɗa da wasu guda 10 ɗin marasa kyau, sai su sa a cikin sirdi na dawakai, saboda ana safarar su a cikin garuruwa na musulunci, irin su Kufa, irin su Iraq, irin su Basra, suna yawo da su suna watsawa. Amma da aka zo aka fara kama su, aka dinga bin diddigi, duk wannan hadisan sai da aka dinga kamo su, aka dinga gano su. An samu wanda aka zo kace shi ce, nawa musulmi illar da ba za su manta ba. Menene illar kai? Ya ce na sanya hadisai mawdu'ai guda 4,000, na watsa musu a cikin hadisai ingantattu. Ya ce ina kallon su suna aiki da shi, wani a sallah, wani a kasuwa, wani aure, wani kaza, wani kaza. Wallahi malaman hadisi sai da suka ebo, sai da suka tsami hadisai guda 4,000 nan, sai da aka tsamo su gaba ɗaya aka fitar da su. To saboda haka wannan shine kariyan da Allah ya ba hadisi. Ka ɗauko dai magana ne ka cewa hadisin manzon Allah ne, wallahi yanzu nan za a kama ka. Sai dai kuma in ba malamai ka sani ba, amma in ka samu malamai to da sannu za su gaya maka cewa hadisin ya inganta ko.
Ko kuma bai inganta ba. Akwai hanyoyi da dama da ake iya fahimtar haka. Wallahu alam. Ya ce falaisa li ahadin udhurun hina idin. To kaga a nan babu mutumin da yake da wani uzuri. Muna ta maimaita wannan magana kusan sati na uku kenan. Wannan magana ita muke ta yi akan maganan uzuri, uzuri, uzuri. To kaji ana ta yanke maka baka da uzuri. Mun karanta ayoyi da yawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka nuna mana yankewar uzurin mutumin da bai san dokar Allah ba ya je bautata wa Allah. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu iyakar iyawanmu, mu yi amfani da damar mu, mu samu mu san abin da za mu bauta wa Allah akan hujja. Kada mu tafi gaban Allah mu je mu ce masa ba mu sani ba. An gaya mana cewa wannan ba dalili ba ne, ba mu sani ba ba dalili ba ne. Matuƙar sharuɗa uku da muka faɗa na farko sun cika. Saƙon manzon Allah ya zo, akwai hankali, akwai balaga, to an gama da kai, babu abin da za ka je ka faɗa. Muna fata Allah ka dace da mu. Allahu akbar.